A'udhu billahi minash shaitani rajim. Assalamu alaikum warahmatullah. Na kwana zan ce ko na yini? Mun kwana biyu ba mu duba kasuwa ba tun ranar Alhamis last week da muka analysis ɗin kasuwa. Muka dama a lokacin muna trading ɗin gold tun ranar Litinin, kuma kamar yadda muka yi forecasting cewar akwai yiwuwar kasuwa idan ta kai wani stage za ta iya juyowa. So kuma a wannan stage ɗin muke tunanin a ɗebe ribanmu daga kasuwa. So unfortunately, a wannan lokacin ya kasance ina wani waje, ban samu na fita daga kasuwa ba. So amma kasuwar duk da ta yi retracing zuwa kusan tun daga $100 ta koma $55. So masha Allah, a jiya ta koma $100 ɗin a yayin da na fita daga kasuwa. Kasancewan wannan level ɗin yana da matuƙar ƙarfi ma gold, shi yasa har yanzu ma tana nan tana ta fama da wannan level ɗin. Idan yiwuwar fasa wannan level ɗin yayi, to akwai yiwuwar ci gaba da nausawa sama. Idan kuma ta gaza, to akwai yiwuwar kuma ƙasa farashin zai yi. So ala kulli hal, kamar yadda dai muka saba, yau in Allah ya yarda za mu fitar da analysis ɗin da za mu yi trading wannan satin insha Allahu. So yau nawa ne ga wata? Ina tsammanin 6 ne ko? 6 ga watan October 2020. So za mu fara daga kan Euro USD. Euro USD, kamar yadda nake gaya wa kowa, yana da kyau duk lokacin da za mu duba kasuwa mu duba ta at higher time frames. A nan ne za mu samu good impression na cewa me zai iya faruwa a kasuwa. So amma idan ka ɗauki 5 minutes, 1 minute ko 15 minutes ko 1 hour, gaskiya kasuwa za ta iya yaudarar ka, sai ka ga kamar ta ɗau direction, kuma at the end of the day ka ga ta canza wannan direction. So ala kulli hal, yana da kyau mu fara kallon kasuwa tun daga daily time frames mu ga me ke faruwa. So daga nan za mu iya ragewa zuwa 4 hours, mu rage zuwa 1 hour, sannan mu rage ko da zuwa 15 minutes mu ga entry level ɗinmu. So kafin mu je ga nan, bari mu duba kasuwar da muka kasance a cikin ta tun last week, ita ce watan gold. A gold, idan za ku iya tunawa, mun kama kasuwan a nan wuraren. A nan wuraren muka kama kasuwan, muka yi expecting cewa farashi zai iya zuwa wannan level ɗin, daga nan ma zai iya zuwa wannan level ɗin, daga nan ma zai iya zuwa wannan level ɗin. So finally dai ran Juma'a wannan shine level ɗin da farashin ya kai. So zuwa Lahadi, Litinin, I think farashin ya dropping zuwa wannan level ɗin, finally ya kai wannan level a yayin da muka fita daga kasuwa. So yanzu bari mu ɗan ciccire waɗannan layukan mu gani, ko kuma mu ɗan rarrage su saboda kar su ɗan damu mutane. Bari mu ciccire su, mu sake ganin ta tun daga farko, sai mu analysis yadda kowa wannan ma a wancan karon bai halarci class ba zai fahimta sosai. So za mu iya cire wannan grid line ɗin, shine Control G. Ana danna Control G zai bayyana haka. So sai mu duba kasuwa at higher time frames mu gani. Mun gani? Mun ga yadda kasuwar take. Mun ga over the years, ko kuma bari mu kai shi monthly ma mu gani da kyau. So a monthly kwa ga yadda kasuwar take ciki. Mun ga this is our high ko this is our low somewhere around here. So kasuwar wannan shine inda over the history kasuwar ta kai kuma ta yi breaking ta sauko ƙasa a monthly kenan. So wannan shine previous high, wannan shine new high ɗinmu. So a monthly kenan. To za mu ga cewar kasuwar ta ɗan ɗau lokaci. Nan shine kamar, let's say, low tun shekara nawa, let's say tun 2000, tun 2010 a yayin da ta kai high, sai kuma 2020 inda ta zo ta yi breaking ɗin wannan high ɗin ta kai new high yanzu. So kamar yadda za ku gani daga nan stage ɗin zuwa nan, kun ga kasuwan impulse move ta establishing. Wato me impulse move? Impulse move shine Move ɗin da kasuwa ta yi without like retracement. Kamar yanzu misali, bari mu duba baya mu gani. Kaga nan misali, daga nan haka, let's say muka ɗauki kasuwa zuwa nan wajen, kaga impulse move, sai ta yi corrections, da ta yi correction ta sake impulse move, sai ta yi correction ɗin, sai ya breaking ɗin wannan low ɗin. So kuma yanzu muka sake samun an impulse move, sai muka samu correction, impulse move, correction, impulse move, correction, impulse move, correction, sai aka kai wannan. So daga wannan ina tsammanin stage ɗin sai kasuwa ta canza, aka samu impulse move, sai aka samu correction, impulse move, correction, impulse move, correction, impulse move, correction, impulse move, correction, impulse move. To yanzu muna expecting ɗin corrections. To ala kulli hal, kun ga daga nan za mu iya gane cewa wannan kasuwa ta gold correction muke ciki a monthly da abin da muke ciki, saboda an kai ga shin ko stage ɗin wannan spinning top. Idan muka je watan terminology na candlestick kenan. So kun ga kasuwan tunda ta ɗauka a nan da girma, ta tafi da ƙarfinta, to at least muna expecting ɗin another new correction a wannan tafiyar. Inda za mu iya lura a nan yankin kasuwar, kun ga a monthly yanzu muke analysis, ku lura. So kun ga a cikin wannan zone ɗin ta zo ta yi ranging, watan sideways ko kuma consolidation, kafin ta yi breaking ta ci gaba. So inda za mu iya ɗaukan kasuwan, mu ɗauki Fibonacci retracement level ɗinmu, mu gani tun daga nan low ɗin zuwa wannan high ɗin, ina muke tunanin za ta iya correction. Kaga correction ɗin da ta yi na farko ya tashi a 23.6, then we are expecting at Allah 38.2, ko kuma ya zo 50, ko kuma ma finally ya zo 61.8, wanda wannan lissafin zai iya zuwa a ga wayanda suke position trading a kasuwa. Ba lokaci ɗaya ne, akwai yiwuwar ta iya yin wannan tafiyar lokaci ɗaya, akwai kuma yiwuwar za ta yi ta yi sama, ta yi ƙasa, ta yi sama, ta har ta kawo wannan level ɗin. So yanzu da za mu zo, kun ga yanzu a nan a monthly ga directions ɗin da kasuwa take bamu, ta gama impulse move ɗinta, muna expecting ɗin correction. So idan muka danna zuwa weekly, za ku ga abin ya sake buɗawa sosai. So a weekly kun gani ga yadda kasuwa ta komo, watan da ta taso, ta taso, ta kai stage ɗin ta zo level 23.6. So kuma tana ƙoƙarin nausawa a mu gani. Amma kafin mu je ga wannan, bari ina tunanin ya kamata mu ɗan duba wa'yansu level a baya, mu ga ko da a ce za ta ƙwace ta ci gaba da tafiya a sama. Kun gani, so inda za mu yi expect, tunda nan shine high tun a tarihin gold, nan shine high ɗinta. So za mu iya tunanin maybe idan kasuwar ta ko da za ta ɗan taso sama, to akwai yiwuwar ta iya zuwa wannan level ɗin kafin ta juyo ta yo ƙasa. So wannan level ɗin ya kamata mu saka shi a cikin lissafi. Ina so ku lura, blue line ɗin nan Fibonacci ne wanda muka jajja, red ɗin nan shine wanda muka ja shi manually. So yanzu a weekly kun ga yadda kasuwa take. Yanzu za mu iya cewa to a yanzu mun yi establishing low. Dama recent low ɗin ma, ina recent low ɗin mu yake? This is our recent low. Tunda yayin da kasuwar ta harba ta ci gaba da tafiya, za mu iya cewa wannan shine low ɗinmu, ko kuma mu ɗauki wannan as our low. Guda biyun da za mu iya ɗaukan sa cikin. To kuma har yanzu kasuwar bata zo ba. Kaga akwai yiwuwar nan za mu iya kama kasuwa muna tunanin za ta ci gaba da zuwa ƙasa, kuma ta yi failing, sai ta yi complying da wa'annan abubuwa ɗin. So yanzu a nan wajen mun samu abin da ake kira a correction ɗin, mun samu kamar impulse move. To muna expecting ɗin correction, ba ma correction ɗin ya kawo zuwa nan, sai ga ta sauko ta ci gaba da zuwa ƙasa. Amma wannan analysis ɗin ina so ku fahimta ga long term trader ne. So za mu ci gaba da rarragewa har zuwa lokacin da mu ma za mu zo mu yi trading. So yanzu mun koma daily. So kun ga a daily me yake nuna mana? Currently kasuwan ta tafi impulse move, sai ta zo ta ba mu correction, kun gani, sai ta koma. Let's say ma mu ɗauki wannan A level ɗinmu, B, yanzu muna expecting C, C. To yanzu a C ɗin muna expecting aƙalla kasuwa in ta yi tafiya yadda ya kamata ta iya zuwa, ko kuma ta yi failing daga nan ta yi ƙasa. So za mu iya jan layin trend line ɗinmu daga nan mu gani menene ke iya ya faru. So kun gani a trend line ɗinmu, kasuwar da ta taho haka ta zo ta yi abu nan, ta koma tana, akwai yiwuwar maybe in ta yi failing za ta iya saukowa.
Idan kuma ta yi breaking, ta yi closing a sama, akwai yiwuwar harin ta zuwa nan, tunda kun ga daily ne. Mu tunda day traders ne, to za mu je akan lower time frames ne. So yanzu ala kulli hal, abin da za mu fi fahimta a nan wajen shine mu ɗauki wannan layi, wannan support level ɗin very important. Mu ɗauki wannan ma trend line ɗinmu very important. A yayin da farashi ya closing a saman wannan level ɗin, so muna expecting ɗinsa ya ƙaraso wannan level ɗin. Akwai yiwuwar kuma idan ya yi failing ɗin nan, muna yiwuwar akwai yiwuwar breaking ɗinsa. Idan ya yi breaking, zai iya saukowa har zuwa ba mamaki a wannan level ɗin. Yawwa, akwai yiwuwar maybe ya iya saukowa har zuwa wannan level ɗin. Oh my God. Zuwa wannan level ɗin kafin ya ɗan juya, misali ya sauko daga nan ya ɗan juya, a wannan lokacin ya zo nan wuraren kuma maybe ya sauko ya ci gaba da zuwa ƙasa. So yanzu za mu sake rage time frame ɗinmu zuwa 4 hours mu ga kasuwar sosai. So a 4 hours shine inda za mu zama very mindful, kasancewar mu we are day traders. A nan za mu kalli me kasuwa take ciki. Za mu iya buɗe shi haka mu gan shi da kyau. Kun gani, muka samu A ɗinmu, B ɗinmu, ina tsammanin yanzu zai samu C ɗinmu a nan. Kaga 1, 2, 3, 4. So a nan wajen inda muka kama ta last week kenan, ta kai wannan stage. So yanzu nan wajen shine inda ake kira da suna watch, inda za mu zama mun zama kamar watchdog ɗinmu, mu tsaya mu la'akari da nan wajen sosai. Za mu iya zuwa nan ƙasa mu ja layi haka shi ma mu daɗa ba da confirmation. Kun ga a higher time frames layin wannan layin ɗinmu a sama yake, a lower time frames a nan ƙasa zai kasance. Sai kuma mu la'akari da wannan. An gane? La'akari da wannan shine yayin da farashi ya closing a nan, an gane, ya yi closing kuma ya yi retracement, wato pullback, to za mu iya expecting ɗin farashi aƙalla, za mu iya expecting ɗin farashi aƙalla ya ƙaraso wannan level ɗin, sannan maybe ya ɗan yi correction ko ya ci gaba ko kuma a duro ƙasa. So a nan wajen ina ganin nan inda za mu fi ba ma mahimmanci kenan sosai. Bari in ɗan ƙara buɗe shi yadda za mu gani da kyau. Kun gani? So nan wajen shine inda za mu saurara, inda za mu saurara mu gani menene zai iya faruwa a kasuwa. We don't need to enter the market. Kar mu zamanto mun yi gaggawa. Za mu iya zuwa nan mu saka alarm. Misali, za mu iya zuwa nan mu saka alarm, alert kenan, inda wato in ka zo kai right click a nan wuraren, ka zo kai right click, sai ka zo ka shiga trading, sai ka zo ka saka alarm. So kaga nan yana nuna mana idan farashi ya zo wannan range ɗin, so za mu ɗan sake kulawa mu ga me zai iya faruwa a kasuwa. Sannan again, idan kuma farashi ya zo ya shige wannan level ɗin, shi ma ya zo ya shige wannan level ɗin, muna ganin shi ma kamata mu saka masa alarm. Kun gane? So wannan shine inda za mu kula da farashi a abin nan. In muka so za mu iya saka pending order, in muka so kuma za mu iya saka misali, ya ake da suna, alarm kamar yadda yanzu muka saka. So idan da za mu rage sosai zuwa lower time frame sosai, bari ku ga abin da muke tunanin faruwarsa a kasuwa. Kun ga a nan wajen, kun ga trend line ɗinmu ya complying kuma yanzu. To wannan idan kuka kalli structure ɗin kasuwan, za ku ga ya ba mu something like, wannan is like in lower time frame yana ba mu kamar uptrend. So amma an kai wani level wanda farashi a nan ya yi ƙoƙarin breaking ya kasa, ya yi nan ya kasa, nan ma ya kasa. Kamar yadda nake gaya mana, nan wajen we have to look it very well and see. Za mu iya ɗan sa trend, ƙaramin trend line ɗinmu a nan wuraren ga waɗanda suke yawan amfani da shi. Kun gani? So a nan wajen idan kuka lura za ku ga cewar mun samu impulse move, correction, impulse move, corrections, impulse move, correction, impulse move, correction. Wannan correction is even more than 100%. Sai muka samu impulse move, then Wa hoping in har farashi ya gaza, misali za mu iya ɗaukar sa a wannan zone, zai iya saukowa, ba mamaki cikin wannan zone ya juya ko kuma ya breaking ƙasa da sauransu. So in kuka lura za ku ga cewa the more muna reducing ɗin time frames ɗin, the more muna daɗa fahimtar me ke iya faruwa a kasuwar. So bari mu gani, should in case wannan farashin zai iya fasa wannan ya yi tafiya, to ina muke tunanin next move ɗin da kasuwar za ta yi? Kaga muna tunanin ƙarasowar sa nan, kaga inda muke tunanin wannan abu. So ba mamakin ya ƙaraso nan ko ya ɗan retracement kafin ya yi breaking ya ƙara ya yi sama kuma somewhere around nan. So abin da ya sa muke zazzana wa'innan layukan, saboda idan muka je lower time frame za mu ga doguwar tafiya ce sosai. Kun gani? A nan wajen in muka ga dama mu saka wannan line ɗin mu ƙara saka irin sa, bari mu kwafi wannan. In kana so ka yi copy ɗin sa, ka danna Control, sai ka yi danna Shift ɗinka, sai ka ja layin ka, ka yanzu ka yi abin nan nashi. So in kana so, kaga yana cikin wannan channel ɗin kenan. So za mu iya koma 30 minutes idan muna da interest, za mu iya zuwa 15 minutes mu sake ganin big picture na kasuwar. Za mu iya zuwa 5 minutes mu sake gani. Kun gani duk abin da ke ta faruwa a kasuwa, kun gani abin da muke cikin kasuwa. So yanzu target ɗinmu shine nan, kuma inda muka saka alamar wannan, kun ga nan wuraren. So a lower time frame, ga waɗanda suke so su yi kasuwancin wannan abun, za mu iya cewa eh, to bari mu zo nan wajen mu ɗan saka wa'annan abubuwan a nan wuraren. Kaga in yayi breaking a lower time frames, to wani zai iya, za mu iya trading ma a lower time frame daga nan wajen zuwa wajen da muke hoping a higher time frame za mu iya trading. Kun gani, aƙalla za mu samu kusan 20 something pips. So in kuma aka samu akasin haka, shi ma za mu iya trading ƙasan nan zuwa nan wajen. So ga waɗanda za su yi trading ɗin lower time frames. Amma yanzu lokaci ne na gaskiya nutsuwa mu ga me zai iya faruwa a kasuwa. So za mu iya leveling ɗinsa zuwa nan. So ni abin da zan yi shine bari mu ɗan rage wannan zuwa nan haka. Nan wajen yayi, shi ma bari mu saka shi a nan wajen. So za ka iya zuwa in ka ga dama ka iya ka sa pending order ka a nan, ka ce misali me za mu sa? Buy stop, muna tunanin farashin zai ci gaba da zuwa sama kenan. Idan kuma nan ne, za mu saka sell stop kenan. Kun gani, sell stop, muna tunanin farashi zai ci gaba da karyewa. So wannan shine mun gama shiga kasuwa. To amma za mu yi ƙoƙarin mu zo nan, mu zo, kun ga ba mu da stop loss, take profit. To yana da kyau aƙalla misali na shiga kasuwa a nan, what about idan kasuwa ta juya, za ta ci gaba da tafiya ne ta ɗauki da asara. So yana da kyau sai in zo misali in duba, zan iya komawa 4 hours in gani. A 4 hours misali, inda zan shiga kasuwan daga nan zuwa nan, me nake tunanin zai iya faruwa? Na gani kusan that something abin nan ko that something. Kaga zan iya zuwa in ce eh, na sa maybe stop loss ɗina a nan wuraren, ko kuma somewhere tun daga nan ne zan iya sa stop loss ɗina a nan, maybe take profit ɗina a wannan zone ɗin. Sauransu. To whatever the case, kun kuma kuka lura ga 0.01 lot size ne wanda is very reasonable and very abin nan attractive. So wannan shine game da gold. Kuma gold, kamar yadda kuka sani, last week mun fara da $5 zuwa $9, yanzu kuma mun sami kuɗinmu ya kai $100. So muna hoping wannan satin Allah ya taimake mu mu sami ko da 50% ko kuma something related to that. So wannan shine game da gold. Idan muna so mu sa stop loss ɗinmu, za mu iya zuwa, ba wani abu ba ne mai wahala. Misali za ka iya zuwa nan ka yi copying ɗin wannan, muna buƙatar stop loss ɗinmu ya kasance a nan, sai mu kwafa a nan wajen. Idan muka kwafa, kun ga stop loss na wannan kenan. So sai mu zo, tun da ga wannan me muka sa, sell stop kenan. To kun ga a nan wajen sai mu zo sai mu yi double clicking ɗin wannan. Idan muka yi double clicking, zai ce mana za mu yi modifying, sai mu sa stop loss ɗinmu a nan. Muna sa stop, sai mu ce paste, kun gani, sai mu ce modify. To kun ga farashin stop loss ya kasance kenan. So idan take profit ne, misali muna buƙatar take profit ɗin mu somewhere around nan wuraren, sai mu zo, kun gani, muka yi double clicking zai kawo mana farashi a wannan level ɗin, sai mu copying, sai mu sake zuwa sai mu yi double clicking, sai ya tambaye mu take profit ɗin mu, sai mu saka shi a nan wajen. Sai mu ce paste, sai mu modify. To kun gani? To yayin da muka gama, ina tsammanin muka zo nan, Za mu iya cewa haka, delete. Kun ga wannan nan ɗin ma da muka zo muka saka, muka zo za mu iya cewa delete. Kun ga, so idan kuma kasuwar sama ta yi fa, ina ne muke tunanin ya zama? Let's say sai mu ce to muna tunanin nan wajen ya zamanto nan ɗin ma mu bari da ɗan yi ƙasa da shi sosai, sai kasuwa ta iya zuwa ɗan ɗiris, sai kuma ta fitar da mu ta juya. Saboda haka sai mu ɗan yi ƙasa da shi kaɗan sosai, sai mu kwafe shi haka. Kaga parameters ɗin, sai mu kwafi parameters, sai mu zo nan ɗin, sai mu ce stop loss ɗinmu equals to wannan adadin, paste, sai mu ce modify. To kun ga har yayi taking impact a nan wuraren. Muka zo muka cire line, kun gani, gashi nan. To idan take profit ɗinmu ne fa, ina muka? Tunda mun shiga kasuwa a nan wuraren, to muna expecting ɗin kasuwar za ta iya ƙarasuwa nan, sai mu zo nan, sai mu copy parameters ɗinmu, sai mu ce okay, sai mu zo nan ɗin. Kun gani, babu ko babu take profit. Sai mu zo mu yi double clicking, zai ba mu dama, sai mu yi placing ɗin take profit ɗin. To wannan shikenan, mun gama. In kai ma'aikacin gwamnati ne, ka tafi aikin gwamnati. In kai ɗan kasuwa ne, je ka kasuwancinka. In kai mai son hutawa ne a rayuwa, je ka hutunka a rayuwa. Shikenan, an shige wajen. So wannan shi ne game da gold. So sai mu koma euro USD. A euro USD akwai wanda ya mun tambaya na game da ake seta technical indicator. Ina ganin za mu ansa wannan tambayar a nan wuraren. Yawa. So in kuka lura, za ku gani ina trading ɗina zalla ne, ba na neman wani abun nan, saboda ina so in koya wa kaina in zama robot ni da kaina ne. To yasa so a nan wajen zan iya amfani da technical indicator duk da na gama analysis na ga ina ne kasuwa muke tunanin za ta iya. So idan na so in sa technical indicator, zan zo nan, sai in zo misali trending indicator, moving average, sai in ɗauko shi. Misali wannan default kenan, amma mostly ni ina amfani da 100 moving average, exponential moving average. So zan iya zuwa sai in canza ma kala, let's say zan iya barin sa a blue, in saka shi. So wannan yana nuna mun har yanzu kasuwan nan sama take, kuma dama gashi na ja trend line na, kun gani. So komi is transparent a nan wajen. So idan ka rage shi zuwa 4 hours, kaga har yanzu ya nuna mana mun yi breaking, muna hoping tafiya sama sosai da sauransu. So wannan shine gama. In ka je daily, za ga har yanzu dai kasuwa ya nuna mana moving average sama take har ila yau. Kaga a nan wajen yadda ya nuna mana sama take. To we are hoping aƙalla kasuwar ta ƙarasu wannan move ɗin. So idan ka je lower time frame ma, za ka ga still dai moving average ya nuna maka can kasuwar sama take. One hour ka still kasuwar sama take. So kaga in ma muka so aggressively, za mu iya shiga kasuwa a nan wajen. Za mu iya misali mu ce kawai bari mu yi tare arada da ka in ta zo na maybe ta yi wur, ta yi haka, ta yi haka da mu, still dai muna cikin kasuwa. So for the benefit of those, I think za mu iya cewa bari kawai mu gani. So ni dai na riga na ɗanɗana tarko na. For those who are interested to enter the market, maybe to take advantage from this place to this place, they can see enter. So wannan shine game da moving. Sannan kuma akwai kuma oscillators. Oscillators su ma technical indicator ne wanda idan muka zo nan kun gansu oscillators. So amma su suna nuna mana yadda kasuwa take oscillating. Misali, mutane da yawa suna amfani da, let's say, stochastic ko kuma wannan. So muka zo by default, sai mu saka shi. So kaga anan stochastic, bari mu samu new abu nan, overall concept na amfani da stochastic. Akwai layuka biyu, ɗaya ana kiransa signal line, ɗaya ana kiransa stochastic line. So idan ka zo ka ɗan kara, duk zai nuna maka. Kaga wannan stochastic line, kaga wannan, kaga signal line. Jan yana nuna mana signal, waye wannan yana nuna mana. So abin da ke faruwa shine duk yayin da wannan oscillation line ɗin, ko kuma ce stochastic line ɗin, ya kai wannan range ɗin, wato 80 ko above, ya nuna mana kasuwa it at overbought. Idan kuma ya zo a cikin wannan zone ɗin, watan 20, ya yi ƙasa da 20, yana nuna oversold zone ne. To number one shine yana da kyau, wannan yana amfani sosai yayin da kasuwa take ranging ko consolidation. So ko kuma yayin da kasuwa in tana trending, muna so mu yi amfani da shi, to za mu lura shin kasuwar ta zo support ne ko resistance. Kaga kamar a nan wajen tun ya kamata da a ce muna kan kasuwa. Na so in kama kasuwan tun a nan wajen, sai na yi tunanin a Ya kamata mu fara a class tare. Kun gani a nan wajen? To kaga a nan wajen me kasuwa take nuna? Kaga tana nuna mana ga kuma idan kuka lura za ku ga kaman akwai divergent a nan wuraren. Kun gani? Wannan yana nuna mana sama, wannan yana nuna mana ƙasa, ko kun gan shi? To wannan divergent ne, akwai yiwuwar maybe kasuwa za ta iya ɗan nausawa ko zuwa nan haka ko something like that, kuma ta nauso ta yo ƙasa da sauransu. So ala kulli hal, wannan shine yadda ake amfani da, amma zan ƙoƙari in yi bidiyo musamman yadda ake amfani da technical indicator saboda mu fahimta sosai. Kun gani? So kun gani, wayanda suka ɗan caccafke ta yanzu za su ci gaba da yi, wayanda aggressive trader kenan. Ni wani lokaci ni ma I'm aggressive, amma on this time around I think tunda ina koyarwa ne, I have to teach you the right way. In na je na koya muku aggressive trading, mutum ya je sha wahala, kaga ba zai ji daɗin kasuwancin ba. So yanzu za mu je, ya ake da suna, wannan, za mu je mu buɗe wannan. Yau bari in ciccire komai, mu fara tun daga afresh saboda mu dinga koyon yadda ake analysis ɗin kasuwa. So wannan ita ce chart ta Euro USD a daily. So za mu kalle ta da kyau mu gani me ke faruwa a wannan kasuwar. Kun gani me ke faruwa a wannan kasuwar? Mu kalle ta da kyau, kar mu tsaya mu yi wani kawaici ko something like. So yanzu kuka lura za ku ga cewa kasuwar ne ta establishing ɗin high a nan wuraren. Initially kasuwar tana tafiya haka ne, ko ta yi breaking, ta yi breaking. To tun daga nan ya nuna mana wannan kasuwar ta canza, ta koma me? Uptrending a lower time frames kenan. Kun gani? So kun ga abin da kasuwar take nuna. So yanzu kasuwar da ta yi correction, ta yi correction, nan ma tana correction ɗinta. To akwai yiwuwar a nan wuraren kasuwar inda za mu sa ido, in kuka lura za ku ga daily ne, inda za mu sa ido sosai nan wuraren, nan wuraren za mu fi sa ido sosai a kai, tsakanin nan da nan. Sannan idan farashi ya tsallaka, so muna tunanin ƙarasowarsa nan wuraren. Sannan in ya tsallaka nan wurin ma muna ƙarasowarsa nan wuraren. Yawwa, saboda haka sai mun fahimci wannan, sai mu je lower time frame mu gani. To a lower time frame kun ga abin da ke faruwa, 4 hours kenan. Sai mu duba mu gani sosai. A 4 hours kun ga kasuwa ta yi breaking kamar da gaske, ta yi pullback, sai ta kuma dawo ta yi. So ala kulli hal, a nan wajen za mu yi expecting ɗin wani abu very important. Bari mu ja trend line ɗin mu gani. Ina so ku yi fahimci amfani da trend line ne yasa ga duk abin da na yi ina sa trend line. Kaga za mu kamo shi tun daga wannan high ɗin mu, mu sauko da shi nan. Kun ga an yi breaking ɗin wannan tafiyar. So confirm, yanzu muna jiran retracement, sai mu iya shiga kasuwa. Amma za mu fi fahimtar wannan retracement ɗin sosai yayin da muka je lower time frames. Kun gani? Kun gani? To kun gani an yi impulse move, aka yi correction, an yi impulse move. To kaga correction ake a nan wajen. So a yayin da misali aka zo aka yi breaking ɗin nan wuraren, so muna hoping kasuwar za ta iya hankaɗawa har zuwa nan wuraren ko ma sama da haka. So let me, bari mu gani pips nawa za mu iya samu idan shilling case kasuwar ta kasance ta yi wannan abun. So misali assuming inda muka kasuwar a nan za mu iya harin kaga 60 zuwa 70 pips dai haka ko ma sama. So in ƙasan hakan ne ma to. So ala kulli hal, yanzu a nan wajen za mu sake rage shi into lower time frame, amma ga mu je ga nan wajen yana da kyau, bari mu saka shi a cikin channel. Bari mu saka shi a cikin channels. Yawwa, ina abin ya ƙi ɗaukewa. Yawwa, channels. Za mu iya ɗauko channels ɗin mu haka mu saka shi, mu gani. Wannan abun duk ina so don a iya ne yasa nake yawan amfani da shi, amma I don't mind. So kun gani abin da muke hoping, so zai iya fafa ko ka shige shi a nan yayi haka, yayi haka, sa stop loss ɗinka sai haka ya ɓarar da kai ko ma zuwa nan kafin ka ga ya juya ya ci gaba, ko kuma ya higher time frame mun san dai sama kasuwa take, saboda yanzu a lower time frame tana ta correction, babban correction. So kun ga yayin da muka kai shi abu nan 1 hour, kun ga abin da ke faruwa a kasuwa. Kun gani?
Yayin da za mu je kai shi 5 minutes ba, bari mu gani a 5 minutes. Mun gani kaga kasuwar tana ta correction sosai. So za ka iya zuwa ka ce misali lower time frame haka. To kaga a cikin wannan zone ne yanzu za mu tsaya mu lura. So yanzu kamar scalper a nan wajen za su iya damƙar kasuwa ta yi hana aƙalla sun samu 20 pips, za su iya expecting another one. Amma we are just hoping to catch the market so that we'll stay longer in the market. Kun gani? So wannan shine analysis ɗinmu for the day, kun gani, a jikin Euro USD. So za mu iya zuwa ko ka zo ka saka alarm ɗinka, ka saka alarm ɗinka nan, ka ce misali you are expecting a buy stop. Misali, okay, ka sa buy stop kenan, kana tunanin kasuwar za ta ci gaba da tafiya. Ko kuma alarm, na fi so in saita alarm, amma bari in cire shi kawai in sa alarm ɗina. Da kuɗin ba yawa a account ɗin, kawai kalla $100 ne. So I don't need to go and put pressure akan wannan abun nan. So idan kuma ta yi ƙasa da haka, to ina tunanin za mu samu alarm a nan wuraren. Kun ga duk na sassaka alarm ɗina. So alarm ɗin za ka iya saita shi ya tura ma ko SMS ko message da inda ake zuwa. Sai ka ga alarm a nan wajen. Idan kana so misali gashi email, idan email kake so ka tura, to idan ina ganin waya, babu waya a nan wajen ko, so zai iya tura ma da email idan yayin da abin ya kasance. So wannan shine. Sai mu koma pounds USD mu gani shi ma, sai mu je higher time frames, daily, mu gani ina kasuwar ta nufa. A higher time frames kun ga kasuwar me za mu ce take yi? Kun ga wannan shine high ɗinmu, wannan shine low ɗinmu aƙalla. So kasuwar, let's say idan da mun ɗauke ta daga nan zuwa nan wajen, kaga definitely ya nuna mana cewa wannan kasuwan it has been taken out, wannan low ɗin has been taken out. Misali muka ce lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, kaga sai aka zo aka yi an yi taking ɗinsa out. So a nan wajen za mu tsaya mu yi la'akari sosai da nan wuraren. Bari mu ɗauki kasuwar a higher time frames mu gani. Gani, gani nan wuraren. So in ta yi breaking kuma akwai yiwuwar ƙarasa ta sama. So sai mu je 4 hours kuma mu gani. A 4 hours kun gani ta yi correction nan, ta yi corrections. So muna nan wuraren eh. So muna expecting ɗin komawa ta koda cikin wannan zone ɗin ma. Koda cikin wannan zone ɗin nan haka za ta iya komawa. So in kuma ta yi ƙasa misali nan wajen, in muka je 1 hour za mu fahimtar haka. Ko da yake kar in sa mana layukan su yi yawa, bari mu cire su mu gani. Kun ga a 1 hour ga abin da ke yiwuwar faruwa a kasuwa. Kun gani? So za mu iya gane cewa kaga yanzu a 1 hour in muka zo daga nan za mu ja layi mu gani yadda abin ya taho. So ta taho lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, sai aka samu failure swing. To a nan wuraren ya kamata mu tsaya mu ɗauki aniyar anything can happen nan wuraren. Kaga tunda ba mu kama ta da wuri-wuri ba, to za mu fara iya tunanin idan wannan high ɗin has been taken out, so muna tunanin kasuwar za ta ci gaba da zuwa ƙasa a sama. Idan kuma aka samu akasin haka, to shi kenan. Kun gani? Ko kuma ka zo ka sa channel yadda za ta dai. Ala kulli hal, we are expecting an up move technically a wannan kasuwar. Muna expecting up move saboda in muka tafi da wannan ma higher high higher low, higher high higher low, higher high higher low, kaga wannan low ɗin has not been taken out. Sai an yi taken out shi ne za mu iya gane cewa abun nan. So ala kulli hal za mu iya zuwa mu placing ɗin alarm ɗin mu a nan wuraren. Za mu iya zuwa nan ma mu placing ɗin alarm ɗin mu a nan wuraren. So idan muka ji alarm, mun san cewa farashi ya kai level ɗin da ya kamata mu taking action a kasuwa. Kun gani? So 4 hours, sai mu tsaya mu jira 4 hours. So idan muka je Japanese USD Japanese yen, ita ma tana da nata tsaraba-tsaraban. Ita ma za mu duba ta a daily mu gani. A daily kun ga kasuwar over the period abin da ta yi mana abin nan. So idan da za mu je, za mu iya gano high ɗinmu a nan wuraren, za mu iya gano low ɗinmu a nan wuraren, duk da dai kasuwa spark ta yi.
So idan kuka lura, za ku ga cewa in daga nan ne zuwa nan mai kasuwa ta ci gaba da yi, kaga tana yin downtrend ne. Har yanzu muna downtrend, amma kuma an kai wani level da farashi ya yi respecting sosai. Kun gani nan wuraren, kun gani farashi ya rejecting, ya rejecting, da ƙyar ya fasa yana nan ma ya rejecting yana. So confirm akwai yiwuwar in farashi ya kasa abuna. In kuka lura a nan wajen duk mun ba da fuskoki biyu ne, kar mu zama sided, amma muna kyautata san sosai tafiyar za ta fi sama akan ƙasa. Nan ma kusan the same thing. So nan wajen kuma me mun ga nan wajen yana nuna mana cewa kasuwar ta yi hitting ɗin support level. So yayin da dala ta yi ƙwari ko ta yi ƙarfi, akwai yiwuwar nan ma duk ta yi ƙarfi. To in ta yi ƙarfi a nan, kun ga selling duk zai ɗan fi tasiri a ciki da sauransu. So amma nan bari mu tsaya mu yi focusing a kai. Kun ga dala, kun ga tun a baya da muka je daily, wannan level ɗin is very strong, da ƙyar aka fasa shi. No, very sorry, na ɗan taɓa wani abu kuma. Da ƙyar aka fasa nan wuraren, kun gani, da ƙyar aka fasa shi. Yanzu wayannan su ne level ɗin da za mu tsaya mu la'akari. Idan farashi ya zo ya fasa nan wajen, eh, nan, to mun san an yi taking ɗin wannan low ɗin. So idan kuma aka samu aka san haka, to muna ganin farashi zai ƙasa. So za mu yi hoping ɗin farashi a nan zone ɗin zuwa nan wurin, which is going to be 300 and something pips. Idan kuma misali farashi ta sama ya fasa wannan level ɗin, misali muka yi hoping za mu iya kusan 400 and something pips, muna hoping ɗin haka. Za ka iya zuwa ka ɗana wannan alaman alarm ɗinka, nan ma za ka iya zuwa ka ɗana alaman alarm ɗinka. Kun gani, mun gama da nan wajen. So za ka iya zuwa ka ɗan rage shi zuwa 4 hours. So gama abin nan, short time traders su kuma a nan wuraren za su tsaya su fahimci kasuwa sosai. Kun ga a nan wajen a ƙananan 'yan kasuwa wanda za su yi taking profit advantage. Kun gani, za mu iya cewa eh, farashi ya zo nan da ƙyar da ƙyar aka fasa, ya koma ya zo nan da sauransu. To confirm muna ganin nan wajen ma akwai yiwuwar farashi idan ya yi breaking ɗin nan, ya yi closing a nan sama. So muna hoping cewar a kasuwar za ta iya yin sama da mu. Za ta iya yin sama aƙalla nan ɗin zuwa nan ɗin. So kaga a short time trader, idan ka samu ka datsi kasuwa a nan wuraren, akwai yiwuwar ko da zuwa nan ɗin ma da ke ga kusan 200 pips. To shine idan kuma aka samu akasin haka, to muna hoping kasuwa za ta ci gaba da zuwa ƙasa. So in short time trader ne, za ka iya zuwa ka ɗana alarm ɗinka somewhere around nan wuraren. Nan wajen ma za ka iya zuwa, ina ganin nan wajen shi is better mu bar shi kawai a nan wuraren. So za ka iya ragewa zuwa lower time frames ka ga me kasuwa take cikin. Kaga da ta yi saman nan, kaga ta yi taking ɗin wannan low ɗin, kuma sai ta koma cikin zone ɗin, ka gani. So wannan ina ganin we have to adjust it like this. So mu ga me ke iya faruwa a kasuwa. Kun gani? So wannan tana ranging, ta yi breaking da ƙyar ta koma. Akwai yiwuwar dala ta iya yin ƙarfi, in kuma ta gaza sai a samu akasin haka. To in muka koma 5 minutes za mu fi ganin kasuwar. Ka gani, ta yi tafiya, ta yi breaking ɗin wannan, ta komo cikin zone ɗin. To in ta kasa komawa cikin wannan zone ɗin a lower time frame, at least somebody should have buy it. Tunda higher time frame yana nuna mana buying pressure. So shi ma wannan muna da tunanin haka. So wannan shi ne. So sai Swiss, no, Aussie US dollar, shi ma idan kuka kalle shi a daily za ku ga kamar ya hitting ɗin wani level wanda farashin ya yi ya fasa ya kasa over the period. Kun gani? Bari mu gani highest inda ya je. Kaga ya je nan wannan level ɗin. So kuma initially, predominantly a one hour, ga abin da kasuwar take ta yi. So sai zo breaking ya koma cikin wannan zone ɗin. So a nan wajen da za mu duba shi a daily, za mu ga cewar misali a high ɗinmu na nan wajen, kun gani ya zo ya respecting ɗinsa a nan. So muna hoping aƙalla farashi ya iya ƙarasowa nan wanda ya riga ya ƙaraso. To muna expecting ɗin akwai yiwuwar dai dala maybe wannan satin ta yi ƙwari. So muna hoping za ta yi ƙasa tunda ta yi taking ɗin wannan low ɗin. So in ta yi ƙasan kuma muna hoping za ta iya ƙarasowa cikin wannan zone. In kuma aka samu akasin haka, za ta iya ci gaba da tafiyarta. So muka koma 4 hours za mu fi ganin kasuwa sosai yadda ya kamata. Kun ganta? Kun ganta? Kun ga a nan wajen, in har muna expecting ɗin buying a wannan kasuwar, to sai mu jira breakout na nan. Idan.
Idan kuma hoping sell, sai mu jira farashi ko a nan wajen ma aggressively a cikin wannan, saboda idan muka je by Fibonacci za mu ga cewa misali ga high ɗinmu, ga low ɗinmu. Mun jira retracement, kaga retracement ya je 50, ya yi respecting ɗinsa 50 aƙalla, at least farashi I think zai iya ƙarasowa ƙasa. Kun gani? So in haka ne, sai mu expecting ɗin breakout na wannan line ɗin mu gani. Idan kaga yayi breaking, to za mu jira in ya sake for the third time ya kasa, to definitely ƙasa zai. Idan kuma ya zo ya shige, wannan abun baya so ya yawa. Idan ya zo ya shige misali wannan kuma low ɗinmu, to muna expecting ɗinsa zai iya ci gaba da zuwa ƙasa. To za mu iya zuwa nan mu setting ɗin alarm ɗinmu. Za mu iya zuwa nan ma mu setting ɗin alarm ɗinmu. So za mu jira. To muna jin ƙara za mu iya gane cewa farashi ya kai level ɗin da ya kamata mu yi taking ɗin decisions. So wannan shine game da in ka koma 1 hour za ka ganta da kyau. In ka koma 15 minutes za ka gan shi da kyau. Bari in duba gold in ga mai halin da ke ciki. Kun ga gold ya fasa ya ci gaba da tafiya. To kun ga wanda suka riga suka kama shi aggressively, ina tsammani suna nan suna cikin kasuwa kamar yadda ɗazu na yin magana a kai. So aggressive trader yanzu dama su za su suna nan. Ina da tuni ni ma na kama to, amma I don't want to trade you. I want I don't, ba na son in koya muku yadda za ku zama aggressive trader. Ina so ku zama normal trader, ba yabo ba fallasa. So shine za ka iya trading ɗin successfully. So wannan su ne ina tsammani a currency pairs ɗin da za mu yi bayanin su a wannan sati. Wannan shi ma kasuwar ina ganin za mu ci gaba da zuwa sama. Kun gani? Kun ga ya ɓarke, gold fa ya ɓarke. To aggressively za ka iya bin sa. Amma conservatively za mu jira farashi sai ya kai level ɗin da ya kamata mu yi taking actions. To shine. So wannan shine ina tsammanin ya kawo mu ƙarshen tutorials ɗinmu na wannan satin. Kun gani duk na wannan satin za mu yi ƙoƙari mu ga me ya kamace mu mu yi a kasuwa zuwa wani ɗan lokaci, tunda duk mun saita alarm ɗinmu. Kun gani inda muke ta helping ɗan iya nan ne fa. Na ga mutum ya yi expecting zuwa nan ta shi ne. So whatever the case dai, za mu jira mu ga abin nan. We have to comply with our rules and regulations. Wannan shi ne. So da fatan insha Allahu mun fahimci abubuwa sosai. In Allah ya yarda kuma zan ɗora shi a YouTube channels, ga wanda za su ba su attending ɗin class ba, za su iya zuwa su samu a can insha Allahu. Masha Allah, wani lokaci.